To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha da ke nan, wato Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Haka zalika wannan shiri ne da ke gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da muke tattaunawa akan al'amura da suka faru ko suke faruwa ko ma hasashen waɗanda za su faru a Najeriya. A yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan siyasa, dimokuraɗiyya da kuma zaɓe a ƙasashen Afirka, wanda ko in ce a wannan nahiya ta Afirka. Shin me ya bambanta Afirka da sauran nahiyoyi na duniya? Sa'annan ina aka samu akasi ne wanda yawanci shugabannin Afirka ba sa son sauka daga kan karagar mulki, yayin da kuma waɗansu ƙasashen ma wato sai da aka kai ruwa rana kafin a kai ga wato yin fito na fito ko kuma zanga-zanga, abinda ake cewa demonstration ko revolution, wajen kau da su a wasu ƙasashen. Waɗansu kuma bayan zafin ƙuri'a da sauransu ne suke saduda kuma su haƙura. A domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i mun gayyaci matashin ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum da ma na siyasar baki ɗaya, wato Honorable Sanusi Mustapha Da Alhaji, wanda za mu duba wannan maudu'i tare da shi. To Honorable Dan Alhaji, barka da shi.
Malam Umar, barkamu da wannan lokaci.
To badalla. To ka je maudu'in namu na yau, wanda kuma idan baka mance ba a jiya an ayyana ƙasar wato shugaban ƙasar Kamaru, wato Paul Biya, a matsayin wanda ya sake lashe zaɓe a wa'adi na kusan bakwai kenan yanzu, wato dai yana shekara ta 43 yanzu a karagar mulki, wanda ya kai kimanin shekaru 92. Duk da dai an yi ta kumbiya-kumbiya akan wannan sanarwa, amma dai ƙarshen tika-tika tik dama shi babban madugun adawar a ƙasar, wanda kuma tuni ya ayyana kansa ma a matsayin wanda ya lashe zaɓen tun kafin jiya din, wato Issa Tchiroma, ya ce shi yake da yakinin shi ya lashe zaɓen, amma saboda kumbiya-kumbiya ya hana su bayyana a wato sakamakon, suka riƙe shi har zuwa jiya. Ya ka kalli wannan tirka-tirka ta zaɓe da ma yadda Kamaru ta mutu murus ma a fuskar siyasa da zamantakewa a Afirka ma baka jin ta balle a sauran duniya?
To a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin mai albarka na Kaftan TV, maza da mata, yara da manya, birni da karkara, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To Malam Umar, sai mu gode ma Allah da ranmu da lafiyar mu wasu abubuwa suke faruwa, musamman sha'anin da ya shafi mulki a Afirka. Mulki a Afirka wani magana ce mai zaman kanta, saboda wannan duniya akwai lahiyoyi kusan guda biyar, ana cewa guda bakwai, amma da suke da mutane ana maganar lahiyar Afirka lafiya shida, sai ta sai har da Caribbean. Haka Malam Umar, ana magana Afirka, Asiya, Turai, kudancin Amurka da arewacin Amurka da Australia, har ma da Caribbean da ake sa na shida din. Babban abin da yake bata rai ko kuma yake kawo tashi-tashin hankula, domin duk duniyan nan ba inda ake kashe dan adam kullum, ake sacewa, ake kama karya Kamar Afirka.
kamar Afirka.
Irin a ƙasashen Libya, mutum ya fita ba tabbacin dawowa. Kafin mu zo da kan Kamaru, na son dan ba da dan misalai, Malam Umar. Ita guguwar zalunci da kama karya a Afirka ai ta kaɗa ne kamar 2010, wanda ta kaɗa a Tunisia, ko in baka manta ba, lokacin Zainal Abidin bin Ali na Tunisia, wanda wani mutum mai sai da kayan marmari ya cinna ma kanshi da kanshi wuta saboda tsananin rayuwa da ake fama da shi a Tunisia.
Wanda haka ya sanadiyar fusata al'umma.
Ya sanadiyar ma Fusata al'umma ma har aka kai shi ƙasa. Sannan wannan guguwar ce ta faɗa ƙasar Egypt, inda Hosni Mubarak ke shugaban ƙasa, wanda ana ta wani ɗauki ba daɗin har aka zo Muhammad
Amma ta Hosni Mubarak ita ta girgayi ta Zainul Abidin.
Tumɓukewa ba. Amma kuma ai inda aka fara a Tunisia aka fara zanga-zanga. Bayan Mubarak ya tafi, kaga ai an zo Hosni Mubarak. Wannan bayan Hosni Mubarak ya tafi, an zo tsohon shugaban ƙasa Muhammad
Wannan Allah sarki.
Wanda ya ɗan Ikhwan ɗin nan. Muhammad to Mursi, yawa, lokacin Mursi.
Mursi.
To Mursi kaga shi ma dai sojoji lokacin saboda sun saba, saboda kusan ita ƙasar Egypt tana da bambanci da yawa da ƙasashen Afirka. Kusan tattalin arzikin ƙasar kashi 85 a hannun rundunar sojan ƙasar yake, ita ke kwangiloli, ita ke yin abubuwa. Kamar a Najeriya ka ce tattalin arziki na hannun 'yan siyasa, suke riƙe da kashi 80 cikin 100 na duk wasu kuɗaɗe da gine-gine a Abuja da Lagos, misali mulki kamar Umar. To su a ƙasar Egypt harkokin a hannun sojoji ke, suke kwangiloli na harkokin tituna, asibitoci. Su a Egypt rundunar sojan ƙasa tana da matuƙar ƙarfi, kuma su ne ƙasa mafi yawan soja a Afirka, mafi ƙarfin soja. Duk da Najeriya ta kusa ta ninka Egypt yawan al'umma, ta ninka Egypt tattalin arziki, amma rundunar sojan Egypt ta fi ta Najeriya ƙarfi da kayan aiki. In ma ka je a ranking da aka yi na duniya da Afirka, Egypt kusan su ne na ɗaya. Ina ba misali, nike baka misali, har aka zo lokacin Abdulaziz Bouteflika a na Algeria, bayan duk ta gama kaɗawa, shi ma dai ƙarshe kaga a cikin gwarawa ake tura shi ba, amma shi ma ta ci shi. Aka zo kanar Muhammad Gaddafi, shi ma dai duba abin da ya faru a Libya. Shi yana ganin cewa yana yin abin da ya dace a ƙasar, kamar in babu shi za a samu dan karan farautar Turawa, wanda shi ma ɗin tarihi yana cewa ya dasa da Turawan, daga baya suka ɓata. Misali ne kawai Umar, ƙarshe dai shi ba ga abin da ya faru ga Libya, har yanzu babu tsayayyar gwamnati a Libya.
Babu, babu.
Saboda Allah ya ma ƙasa arzikin man fetur, kuma ƙasa ce fa da ta tafi rabin jihar Jigawa ba, ba ma magana rabin jihar Kano ba, ana magana population ɗinsu bai fi ƙasa miliyan 6 ba. Misali in ka zo ka kalli ƙasar Gabon tun lokacin Ali Bongo, yadda irin ya mulki ƙasar kusan tsawon shekara 40, dan shi Umar bin Bongo ya zo, shi ma ya da shanyewar jiki ma, an baka manta, Malam Umar, shi ma dai ƙarshe sojoji suka yi awon gaba da mulkin nashi, ba da demokuraɗiyya. Domin Equatorial Guinea kusan fa shekara 45 shugaban ƙasar Equatorial Guinea fa ke ci bai sauka ba. Duba 45.
45.
Duba abin da yake faruwa a ƙasashe da yawa na Afirka, Malam Umar. Dubi tun lokacin Madagascar, bayan shi Andry Rajoelina wanda ya gudu ko in ce an tumɓuke shi ma, tun lokacin Marc Ravalomanana, prime minister, sama da shekara 20 ake kwan gaba kwan baya, amma dai ƙarshe kaga sun kawo soja saboda baƙin mulki. Ƙasa ce da bata fi al'umma ƙasa adadin miliyan 2.5 zuwa miliyan 3 ba, ƙasar wannan Madagascar, amma ita ce ƙasa ta shida ko ta bakwai mafi arzikin man fetur, amma ana mutuwa da yunwa da kishi a ƙasar Madagascar. Haka ma a ƙasar Gabon ɗin. Dubu ƙasar kamar ƙasa mai arziki, Malam Umar. Na da maka ga misali ƙasar Kamaru, Nijar ba kana kallon tun lokacin Tandja Mamadou ya sa masa da man fetur, shi ma dai ya shekara 10 yake neman sakan tenuwa. A wannan neman sakan tenuwa din fa aka kawo Salou Djibo, tsohon soja wanda ya zo mai juyin mulki, har ma aka zo dai a gangaro aka samu Muhammad Isu, shi ma ya kama tenuwa shi. Ƙarshe an kawo Bazoum, ko rabin tenuwa bai ci ba, sojoji sun shigo. Saboda aka kalli ba ƙasar Burkina Faso tun lokacin Blaise Compaoré, tsohon shugaban ƙasa, wanda har yana cikin 'yan sasanci a shugabannin ƙasashe Afirka, amma dai ƙarshe shi ma kaga sojoji suka yi mai juyin mulki. Ka zo ƙasar Mali ma haka. To zai irin wannan abubuwan da ake yi, kalli abin da ke faruwa kwana-kwanan nan, Malam Umar, a wannan a ƙasar Chadi, Idris Deby Itno marigayi, kaga shi ma da soja ya karɓa, ƙarshe dan shi ke mulki yanzu. Dan nashi kace soja ne, kace farar hula. Misali fa nake akan Malam Umar, duk dai layi ne na kama karya. Saboda haka wannan abubuwan da ake a Afirka, dama irin su ƙasar Morocco sarki ne, irin su ƙasar Swaziland sarki ne, irin su ƙasar, dubi Eritrea ma, duk kashi ne. Ga sanan kana kallon da yadda al'amura ake ci gaba da shaƙe tattalin arziki. Duk duniyan nan ba inda Allah ya ma arziki kamar lahiyar Afirka. Mu ne lahiya ta biyu mafi yawan al'umma a duniya bayan ƙasar Asiya. Sama da mutum miliyan 1000 ke rayuwa a Afirka, amma za ka ga rayuwar 'yan Afirka ko a Turai alin ɗan Afirka. Yadda Allah ya mana arziki, da Allah ya ba mu aran shugabanni nagartattu, to sai Turawa suna libaranci a ƙasashen Afirka, Turawa. Amma duba ga yadda, Malam Umar, kullum An sa ƙasashe kusan 17 a Afirka amfani suke da kuɗin ƙasar bai ɗaya na Faransa, wanda sefa ɗin nan, wanda ita Faransa fa kuɗin ƙasar ta ne fa kafin a yi euro na bai ɗaya na ƙasashen Turai. Su take amfani da su. Ko ita kaga Ingila bata watsar da pound sterling ɗinta ba, ta cigaba da amfani da shi, amma ita Faransa sai ta gadon da ƙasashen Afirka wannan kuɗaɗen nasu. Malam Umar, ai za ga wani ƙasashen ba mallakin Nijar bane, ba mallakin Mali ɗin bane, ba mallakin Chad bane, ko Santar Afirka, ko ita ƙasar Kamaru, ko Gini Conakry, ko Gini Bisau, har ma Abrikos, duk za ga ƙasashen kuɗaɗe ne ba na ƙasar ba. In ka je nan Benin, da shi suke amfani, Togo da shi suke amfani. Wato dai Malam Umar, shugabanci a Afirka ya zama gaba kura baya siyaki. In an samu shugaba mai dan kamanta, mai dan kwari kwari, duniya take ganin cewa dama da nan ake bugewa, ake kashewa, ake tatse tattalin arzikin mu. Yanzu fa man fetur ɗin Najeriya, Malam Umar, su turan da suke haƙa su suke cewa mun haƙi ganga kaza.
A ƙwarai kuwa.
Misali fa nake baka, Malam Umar, haka yake a Rasha.
Ai kamfanonin su Su Shell, su Chevron duka.
Haka yake a Iran. Su Total misali. Yanzu ka je, haka yake a Iran, haka yake a Venezuela ma misali, wanda Venezuela ma ka iya ta Najeriya ma ta fi Venezuela, amma su man fetur ɗinsu ai nasu ne.
Ko Saudi Arabia.
Ko Saudi Arabia, Aramco shine kamfani man fetur mafi girma, mafi tattalin arziki a duniya, ya da jarin sama da dala Amurka tiriliyan. Ka kalli abin da ke faruwa a su Kuwait da duk ƙasashen Larabawa. Mu ne kaɗai ƙasashe a duniya muke cikin OPEC, har yanzu man fetur matsalar mu ne. Dole ƙasashen fa an manta da maganar wani maganar man fetur, amma mu har yanzu a nan muke, saboda wanda ya haƙa ne ya ce na haƙa ganga 800,000, wata ne ce na haƙa ganga miliyan 1. In za a gane sai ce an samu bunƙasa ya kai 1.2 baran ɗin da ake haƙa ganga ɗin da ake magana. Saboda haka in ka zo yanzu ana magana cewa fa wai burin Najeriya ta haƙi ganga miliyan 2, wanda alƙalma na ƙarƙashin ƙasa suna cewa ana iya haƙa ganga miliyan 3.5, miliyan 4 a Najeriya. Tana cikin ƙasashen.
Ana ma haƙar.
Ai na ce ana haƙa a alƙalman ƙarƙashin ƙasa, amma wanda ake bayarwa ai na son zuciya ne. Zamanin Muhammadu Buhari har miliyan ma ba a kaiwa. Wannan militan ɗin fasasa akai, ɗaukar nauyin sa akai. Misali bari ki baka, Malam Umar, amnesty da Yar'Adua yayi, in baka manta ba, United Nations ma ta sauƙi wannan amnesty ɗin, saboda ba ta cikin yarjejeniyar da aka yi ta maganar fasa bututun mai da ake a Niger Delta. Wato dai wannan mulkin da aka sa demokuraɗiyya, mu yanzu a Afirka, Paul Biya ɗin nan ana maganar zaɓe, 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 zaɓe. Babu wata doka a Faransa inda suke mulki Faransa, suka mulki Kamaru da shugaban ƙasa yake shekara 7 ne fa a ƙasar Kamaru ko shugaban ta yi shekara 7.
Sosai.
Kuma ya ci bakwai, bakwai so bakwai fa, bakwai so bakwai ya ci, kuma ya ƙara ci masu takwas. Saboda aka alƙalman da suke faruwa a ƙasar Kamaru abin takaici ne a demokuraɗiyya a Afirka. Kamar yadda ake lissafawa cewa kusan ƙasashe ƙwaya takwas suke hannun soja a Afirka. To ai in ka zo ka ce wanda ma ba guda takwas ɗin ba, demokuraɗiyya ba ita ake yi ba. Abin da ake demokuraɗiyya, Malam Umar, mulki dan 'yan ƙasa zuwa ga 'yan ƙasa, mulki dan 'yan ƙasa zuwa ga 'yan ƙasa. Interest ɗin al'umma ya zama kashi 80 ko 90 na kuɗin ƙasa. Amma sai ga talaka fa kashi 10 yake iya samu, an yi nisa 15 a cikin 100 na arzikin Najeriya. Musamman mu Najeriya inda ake ganin mun shekara 26 da tsarin demokuraɗiyya, za a ga abubuwan da ya kamata a yi na ɓangaren ilimi, lafiya, masana'antu, wutar lantarki, more rayuwa da ta talaka na ƙasa, za a ga bai amfani da kashi 15. Kashi 85 su sanatoci, su ministoci, su gwamnoni, shi shugaban ƙasa, tanajin motocinsu na hawa da gidajensu da suturarsu da komai su ke wa aiki. So da wannan abin shi ke jawo soja, wanda ko a Najeriya kana kallon ana cikin misalin da ake buga cewa an yi yunkuri a juya mulki. Wato Malam Umar, in ba a dawo Afirka mun gane cewa bin Turawa da muke yi ya sanya ba mu burge su ba. Duk shugaban da ya shekara yanzu ya zama yanzu suna Mubarak ai dan koransu ne, amma da shekara kusan 38 makamanta ba. Ai tsufa yayi, ya tafi ƙasar Germany ya kwanta rashin lafiya. Daga nan kaga shi ba ai kaga bai dawo ba. Da ana tunanin za a sa Muhammad ElBaradei, tsohon shugaban hana yaɗuwar nukiliya ta duniya, ƙarshe dai bai zama shugaban ƙasa ba. Malam Umar, a Afirka ne kaɗai ƙasashe a duniya aka fi yin mulki.
Aka fi yin mulki, aka fi daɗewa a mulki.
Power.
Power.
Yanzu ai shugaban ƙasar Kamaru abinda duk yake so, ba bambanci tsakanin kuɗinka da kake aljihunka da kake samu in ka ɗauki albashinka a wata a kaftan da kuɗin dukiyar Kamaru. Wanda yake so shi ke bamuwa mukami, wanda yake so shi ke bamuwa, saboda baya da zillimi, baya da fargaba faɗuwa zaɓe. Ko ka fahimci na Umar? Abin da shugabanni suke kamanta adalci a tsarin demokuraɗiyya shine fuskantar faɗuwa zaɓe ko neman ƙuri'a ta al'umma. To amma duk shugaban da ya rikide ya zama ɗan kama karya, yana ganin a ƙasar ba mai iya ja da shi. Yanzu ai a ƙasar kamar da ai ana yin zaɓen nan guda bakwai da aka yi, har shi Iso Tiro Bakar ai taɓa tsaya takarar shugaban ƙasa, ai minista labarai yayi.
Da harkokin wasanni ma duk yayi. Wato ya daɗe zama ɗan koren Paul Biya Dan koren shi ne a baya.
Paul Biya.
Daga baya suka Shekaru da yawa yana cikin ma musulmai 'yan arewacin ƙasar.
Shekaru da yawa ma.
Kasan ita Kamaru ita ma tana da kudanci da arewaci kamar Najeriya ne. Arewacin da suka fara suke amfani da, ai ƙasar shi ai turanci da yawa ma, wanda ya fito daga kudancin ƙasar kamar ai bai ba ji turanci ba. So kaga
Shi ma dole ce ta sa ya koyi a kurkuku, ya koyi turanci.
Eh, ai shi ne ga
saboda irin wannan yanayi da wataƙila yanzu Ya shiga.
ya shiga ciki. Kaga yana iya magana duniya har aji bayan faransancin aji da turanci.
Ƙwarai kuwa.
Wato dai Malam Umar, Afirka fa daga mulkin sarakuna da aka tashi aka gada, dama mulkin sarakuna shine kama karya zalla, sai mulki na biyu mafi muni, bakin mulki na soja da ake kama bakin bindiga a karɓi mulki. To 'yan siyasa, babban misalin da yake sawa nake gane cewa Afirka ba mu san inda muka dosa ba, Alassane Ouattara na ƙasar Aburkos, Malam Umar, lokacin Laurent Gbagbo shekara
Yanzu ga su ma suna tirka-tirkar.
Shi ma ya dawo to ai lalata ta yi yawa.
Jiya jiya ake taya shi yaƙi da Laurent Gbagbo.
Na sani. Shekara 10 har da Jonathan lokacin na shugaban ƙasa aka saka sojojin Najeriya da ƙasar da sojojin Faransa, aka je gidan ƙarƙashin ƙasa inda shi Laurent Gbagbo ya fake, sojoji suka tono shi domin Alassane Ouattara ya takara shugaban ƙasa sau ɗaya, sau biyu, sau uku, har sau huɗu.
Ya hana shi, ya hana mulki, Kamar yadda Buhari
Ana ganin danne shi ake yi saboda kamar musulmi ne daga arewacin ƙasar Abrikos, ita mata da kudanci da arewaci.
Arewaci inda marasa rinjaye dai haka.
Musulmai ne a arewaci, kiristoci kuma a kudancin ƙasar. So da ake ganin kamar danne musulmai ake yi, ana danne yan arewacin ƙasar.
Amma yau da aka bashi power, shi ma yau gashi
shi ɗin fa yanzu ya ci uku. Bayan ya yi tenuwa biyu halattacciya, shi ma ya kama karya shekara 5 ta yanzu da yake ci, wanda ina ganin su ma jiya ne ko shekaran jiya aka kammala zaɓe a ƙasar Aburkos ɗin.
Yanzu haka ana jiran
sakamakon zaɓe ake jira. Shi ɗin fa ya ci tenuwa biyu halattacciya a dokar ƙasar, ko da tenuwa ta biyu ma kama karya ce. To amma tun doka ta tsara cewa kai tenuwa biyu sannan ka sauka, to shi ya ci biyu halattacciya. Yanzu haka ka san haramun daɗi gare ta a gurin wanda ya ɗauke ta a matsayin ya halatta ta.
Kama karya.
Misali, yanzu ya ci tenuwa ɗaya shekara 5 a haramtacciyar kundin tsarin mulki, wanda sai da aka yaƙi wanda ya so ya shekara 5 ɗin ta uku, hawa na uku Launin babu, sannan shi ya zo. Shi ɗin fa yanzu shi ya gama tenuwa biyun, ya gama ta haramtacciya ta uku, yanzu fa ta huɗu ke nema. A yanzu haka magana muke kamar Umar, amma kada ƙuri'a, sakamako ake jira. Saboda haka to irin wannan abubuwan da suka kasa zama misali, shi kan shi Muhammad wannan Muhammad Isu ɗin a Nijar, ai kaga ya so ya tuna ta uku shi ba kafin ya kawo Bazoum, ya dinga nuku-nuku abin ne ya kai, saboda ya ga abin da ya faru tun da Mamadu a tenuwa, a sakan tenuwa ta 2010 ba manta ba, ta shi canja.
Abin ne ya kasa kai
Kullum a Afirka abin da ya sa shugabanni suke makalewa, suke son dai su mutu ko ya'yan su gada. Har ma a Najeriya an zo ana neman wanda da ya gona tenuwa biyu yana so dan shi ya gaje shi, misali fa nake baka. To mulki ne ake yin shi saki ba kaidi.
Saki ba kaidi.
Saki ba kaidi, saboda mu 'yan Afirka mun zama matsorata, makwaɗaita, kuma wanda ba mu san ciwon kanmu ba. Kamar me zan fasara, Malam Umar? Mutum ne kaga wanda ya cuce ka jiya, ya cuce ka shekaran jiya, kuma goma yau cutar ka yake yi, uku kenan, bai da niyya ne ya canza cutar ka, so yake cuce ka gobe. Ya mai da kai, ya mai da babanka bawa, kai ka zama bawa, ɗanka, kakanka bawa, mahaifinka bawa, kai kanka bawa, kuma za ka haifar da ɗanka bawa.
Kakanka ma.
Abin da aka yi a Turkiya, fafutuka aka yi da gwarmaya ta motsa ta kai inda take yanzu. Bayan Amurka a ƙungiyar tsaro ta NATO ita ce ƙasa mafi ƙarfin soja da faɗa aji da ƙera makamai a gaba ɗaya ƙungiyar da ke NATO, kusan ƙasashe 28 ake magana. Sannan ƙasar China sun sha yunwa, sun sha fatara, sun sha talauci. Mu kalli me suka yi, waɗanda hanyar da suka bi suka dawo da tattalin arzikin China, yanzu haka shi tattalin arziki mafi bunƙasa da ci gaba da sauri a duniya. Mu kalli India, wanda su ne kusan takwarorin Najeriya, ko ƙasar Brazil. Wannan fa shugaban ƙasar Inacio Lula da Silva na Brazil na yanzu ya fa mulki da Obasanjo shekara kusan 15 fa da ajan mulki a ƙasar Brazil, amma sa gane cewa shugaban ƙasa ne mai kyau, yanzu haka shi ke shugabancin ƙasar Brazil. Ina fata kana fahimta, Malam Umar.
Kwarai.
Wato ana saka wanda yake da cancanta da gogewa da sanin makamar aiki da kishin ƙasa a gaba a duk ƙasashen Afirka daga duk ƙasashen duniya da aka ci gaba. Mu kuma Afirka, wasu ƙasashen ma yanzu yare ka zake mulki. Yanzu ka duba abin da ya faru tsakanin a Rwanda Na 'yan Hutsi da 'yan Tutsi. Shi Paul Kagame shi kan shi kaga ya gina tattalin arzikin Rwanda, amma da niyyar sauka.
Bai babu.
Misali, da niyyar sauka.
Babu.
Shekarar shi 27 kenan ya shugaban ƙasa a ƙasar Rwanda, tunda aka dawo wannan yaƙin da aka kashe a cikin kwana 3, aka kashe sama da mutum 800,000 ake magana, wanda kisan kiyashi ne da ba a taɓa irin shi a cikin ƙaramin lokaci a duniya ba. Kullum matsalar ɗan Afirka yana kallon shugaba a matsayin addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, ka gani Malam Umar, ko kuma familin su wane.
To mu karkare da Kamaru kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai a gurguje mu kalli wasu ƙasashen Afirka da aka fuskanci irin wannan turjiya da ƙoƙarin dawwama a mulki. Yanzu dai ga Paul Biya ta tabbata so yake ya kai ga mutuwa akan karagar mulki, don yanzu yana shekaru 92, an kuma ayyana shi yanzu a matsayin wani sabon shugaban ƙasa wanda zai ci gaba a wa'adi kuma na shekaru 7. Idan har rayuwar ta ba shi dama ya cika wannan wa'adin, to zai cika shekaru 100 kenan.
Ai ni in aka faɗi nasarar Paul Biya aka faɗa tun jiya, kwana na ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masifa da annoba ta faɗa wa al'umma ƙasar Kamaru, wa iyazu billahi. Al'umma ne masu tarihi da asali, domin ana maganar Hausa Fulani, to Fulani da headquarters su.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ai
Suna da dogon tarihi.
Addini ma ya ce in baka ka so ma dan imanin ka ba zai cika ba.
Sai ka so wa dan
dan uwanka abin ka so ma kanka. In dai muna son Najeriya da alkhairi, to ya kamata mu so kamar da alkhairi. Malam Umar, ba wani mutum da na taba gani a duniya.
Amma masu mulkin mallakan mu ne suke.
Ai ji zan gaya maka, ba wani abin Ai za mu dawo kansu, Malam Umar.
bambanci.
Ba wani abin da na taba gani dan tsoho da ɗan shekara 90 a duniya wanda zai iya yin tafiya ta minti 30. Ai akwai tsofi shekara 90 a garin kuma, Malam Umar. Ai yanzu ko dai ka tausaya wa Paul Biya, shi kan shi masifa ce da bala'i da annoba ya ɗauka ya ɗora wa kanshi, domin ɗan shekara 60 ma a aiki da taya ake mai ya je ya huta da iyali.
Ƙwarai kuwa.
Bala ta ɗan shekara 90, bayan shekara 60 an ƙara 30, An ƙara rabinta.
Har da rabinta, eh.
Saboda haka Paul Biya, an rahotanni sun nuna cewa ya taɓa zuwa ƙasar Faransa zai jawabi, yana zaune akwai abin microphone na abin wannan na ƙarin sauti an sakuwa a wuyan a jikin rigarsa.
Amsa kuwa,
Sai aka tashi aka ce to ya zo ya jawabi. Ya ce me zan ce, a ina muke nan?
Bai ma san me ake ba.
To ɗan shekara 90 na san inda ake, ɗan 90.
Yanzu ma maganar da ake a hakan ma a wannan zaɓe, daga kan yaƙin neman zaɓe da komai, bai ma san fa me ake ba. Sau ɗaya ma ya taɓa fita yaƙin neman zaɓe tun da aka fara.
Wajen kada ƙwarar na gan shi.
Yanzu haka ma ana tunanin kamar ma bai ƙasar.
Malam Umar, kafafun fa guda biyu da a shanye suke. In fa yana tafiya, ka san yaro ɗan shekara 2 ko shekara 1, irin yanzu yaran mu na zamani, yaro na ɗan wata 12, za ka ga tafiyar ba a tsaya ba, ba a tafi ba, tata ta ake yi. Yanzu shi Paul Biya tata ta yake, Malam Umar. In zai hau step haka, irin step ɗaya, biyu, uku, sai mutum biyu sun dafa.
Sai an ɗaga shi.
Nan gefe ɗaya, nan gefe ɗaya. Saboda haka muna miƙa saƙon jaje da alhininmu ga al'ummar ƙasar Kamaru, domin saka ɗan shekara 90 a kowace ƙasa a duniya. Ƙasar Amurka su ne cibiyar demokuraɗiyya ta duniya ta yanzu. Wannan shugaban ƙasar da ya tafi, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, magana fa ya riƙa yana confuse in yana jawabi. Haka ne, Malam Umar?
Ɗan shekara 70 da
Ai shi ne ce confuse ya riƙa yi na magana.
Sosai sosai.
Irin ya maimaita haka abin da ya faɗa. Sai a gane cewa
Ko wani na tsaye gefensa ma ya ambaci sunan wani daban.
Yawwa, kwakwalwar shi ta fara samun matsala.
Kwarai kuwa.
Da yana son mulkin, tsare-tsare shi na manufofin shi a ƙasashen duniya suna haɓaka Amurka, amma haka ya haƙura ya ba Kamala Harris mataimakiyarsa.
Kwarai kuwa.
Wannan canjin da aka na Democrat daga shi Joe Biden zuwa Kamala Harris ya kawo wa jam'iyyar Democrat koma baya. Shi ya ƙara sharewa Donald Trump, tsohon shugaban ƙasar da aka kora a fada White House bayan shekara 4 a 2020, ya dawo a 2024. Kafin tun, Malam Umar, to wannan in Amurka ta guji tsoho ɗan shekara 70 saboda ya fara confuse, misali nake baka fa, wanda su a ƙasar Amurka ko babu shugaban ƙasa, tsarin tsaro tafiya yake daidai, tsarin lafiya a ingance yake, Tsarin ilimi ya inganta, transportation ya inganta, communication na sadarwa ya inganta, tattalin arziki Komai ya inganta a ƙasar Amurka.
ina ko ɗan shekara 90 Ilimi. Komai ma.
Ka fahimci ni, Malam Umar, da akwai ƙasar da ta iya rayuwa ba shugaban ƙasa a duniya, to ni sai in ce wa mutane ƙasar Amurka ce, amma ta kiyaye tsoho ɗan shekara 70. Amma ƙasar Kamaru da ba abu ɗaya da ke tafiya daidai, Babu wani ci gaba ƙwaya ɗaya. In ana ranting ɗin ci gaba ƙwaya 100 a duniya, duniyar zamani, duniyar technology, duniyar wayewa, to su ba su da 1%.
Ko 1% ba.
Ba su da shi. Ai rayuwar bisa 100 ba su da shi, amma sun lalimo tsohon shekara 90.
kashi 1 cikin 100
Duk da ni na yaba kuma na gode, na jinjinawa al'ummar Kamaru domin sun fita dango sun kai da Paul Biya alƙalman zaɓe na zahiri.
Amma kuma an ayyana
Ai zaluncin kenan da kama kare Afirka yi, saboda hukumar zaɓen kanta ai wanda ya ga dama ne ya kafa. Sannan wanda zai faɗi sakamakon zaɓen na yanzu shekarar shi fa 95 shi. Akwai faɗin 95 a gwamnatin ƙasar Kamar ba, akwai ɗan 87. Kai, mafi yarinta a gwamnatin ƙasar Kamaru kusan mutum 10 ɗan shekara 85 ne, shine yaro ɗan 85.
Wanda duk kusan sa'o'in Paul Biyan ne ai suke.
Eh, ai to ai dama ai kamar kuma kamar kasanta, Malam Umar, ai sai hali ya zo ɗaya ake abota. Saboda haka duk shugaban kotun tsarin mulki fa na ƙasar Kamaru fa 100 fa biyar za a cire fa 100.
Eh, ƙwarai kuwa.
Wanda mai shari'a in ya shekara 35 ma, dube da aka riƙa ƙoƙari ma a ƙara masa albashi a Najeriya da ƙara masa shekaru ya tafi. Amma a ƙasar Kamaru har chief of army staff, IG ɗinsu fa na 'yan sanda shine mai 85, shine yaro 85, shine shugaban rundunar 'yan sanda ta ƙasar Kamaru. Saboda haka
Wanda ya kamata a yi wa ritaya tun yana shekaru 60 da haihuwa.
Saboda haka muna miƙa jaje ga alhini ga al'umma mutanen kirki na ƙasar Kamaru. Allah ya jarabce su da shugabancin da kuma laifin ma nasu ne, Malam Umar, saboda abin da sani maka laifi nasu ne, ai kara tun ya ɗanyi ake tankwasa shi, haka addini ya faɗa.
ake
Amma Paul Biyan nan ba yi da majority ɓangaren addini ko yare a ƙasar Kamaru. Na son ka fahimci ni, Malam Umar. Amma suka bar shi ya fi ƙarfin su tun tenure ɗaya, tenure biyu, tenure uku, aka je huɗu, aka je biyar, aka je shida, an yi bakwai. Haba, Malam Umar.
Za mu ci gaba daga ƙasar Kamaru ɗin nan, bari mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa ke kasancewa tare da Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran siyasa, inda muke duba wannan maudu'i na siyasa, dimokuraɗiyya da zaɓe a nahiyar Afirka a daidai wannan gaba da aka ayyana zaɓen ƙasar Kamaru, kuma aka ayyana wanda ya samu nasara, da kuma yanzu da ake dakon jiran sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Ivory Coast, wato Cote d'Ivoire. Za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu kalli karkare da ƙasar Kamaru, mu shiga sauran ƙasashen a gurguje don mu haɗa hancin wato maganar, mu ga yadda za mu fidda mafita ga wato Afirka, idan har kuma za a iya bin waɗannan hanyoyi don fidda a'i daga rogo. To za mu ɗan numfasa, idan muka dawo kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, ga munan tafi dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan siyasa, demokuraɗiyya, zaɓe a nahiyar Afirka, wanda ko muke tattaunawa da matashin ɗan siyasa mai sharhi kan al'amuran siyasa, Sanusi Mustapha Dan Alhaji, wanda muke duba wannan maudu'i tare da shi. To Honorable Dan Alhaji, barkamu da
Malam Umar, barkanmu da wannan lokaci.
To madalla, madalla. To a mu karkare da ƙasar Kamaru kafin mu shiga ƙasar Ivory Coast. Za mu kalli kuma inda aka yi turjiya a irin ƙasashen a Zimbabwe, inda Laurent, ba Laurent Gbagbo wancan na ƙasar Ivory Coast ne, inda Robert Mugabe, ga kuma yawa, ga kuma Gambia, wanda shi ma muka ga naciyar da Yahya Jammeh yawa. To amma yanzu mu tafi kan yanzu shi a kace masifa ya ɗauka ya ɗora wa kansa, don yanzu haka ma shine shugaban ƙasa mafi daɗewa a duniya baki ɗaya.
Idan
kuma na biyu ne, akwai wannan shike da 45, to shine na biyu. Amma idan ya cika wannan wa'adi, to.
Ya kamar ya Yawa, to zai tafi rabin wato karni kenan.
To 100 fa zai tafi.
Shekara 50 zai shafe yana mulki. Kana ga Yawa, ko da rayuwar ta bashi dama a yanzu dai haka ma ana magana cewa baya ma cikin hayyacinsa.
Ko gidanka. Haka ne. To ai Malam Umar, wato tsoho dan shekara 90 fa, kamar yadda ka sani, in dai ya haihu, Allah ya sa ya albarka kenan misali, to ai na hannun dan shi gidan. Ba wani dan shekara 90 zai yi mulkin gidan shi ba.
Gidansa ma.
Yanzu dubiya kuma ga fa bai 90 ba ko yayi?
Bai yi ba, bai cika ba.
Misali Ya ai shine Obasanjo bai 90 ba.
80 da wani abu ne.
Shani kan ma shi ne shi ya ma rasu ko?
Shani kan ya rasu.
Yawa, shi ne bai 90 bai rasu shi ma. Mu a Najeriya Shagari ma sanda aka ce in ana so in ana zagaya da shi in ya ce mu tafi Abuja, mu tafi Abuja, an ce 'ya'yan shi sai suka zagaya da shi a cikin Sokoto, sai su ce ai ga mu a Abuja.
Iso, eh.
Misali an yi iso, shi bai 90 bai rasu. Wato Malam Umar, ka kalli rayuwar manyan malamai makusanta addini ma irin su Dahiru, Shek Dahiru Usman Bauchi, dan 90 da wani abu ne. Ka kalla ka gani komai ne ake. Misali fa nake baka, Malam Umar.
Idanu ma sun
Ai duk dan 90 ma ba magana fa ido, ji ya ragu, gani ya ragu, kwakwalwar ma in za ka faɗa abu yanzu misali mutum ya riƙe, jiya kun yi magana da shi cewa gobe ka zo zan baka abu kaza misali, ai da ya zo ma kawai ka tuna. To in aka samu raunin ƙwaƙwalwa, to fa ka manta ma ka gan shi jiya. Ɗanka ma a cikin 'ya'yanka wani ka fara manta shi in mutum shekara 90 a duniya.
To yanzu dai ana magana cewa ma makarabansa ke tafiyar da gwamnatin, dama tuntunin shi kawai amfani ake da shi ana sace kuɗin ƙasar.
Kuma labaran da muka samu, Malam Umar, daga jamhuriyar Kamar ɗin, har ma ta yin firaminista sun Ciro Bakari cewa ya yadda da shan kayan za su bashi firaminista na gwamnati, amma bai amince ba. Kuma Malam Umar, bisa dukkan alƙaluma da alamu, ai tun 12 ga wata aka yi zaɓen na Oktoba. Amma sai yau 20, sai yau ɗin nan ana magana, sai jiya 20 kusan da bakwai kenan ko?
Sai jiya. Da bakwai.
Kusan kwana 15, wanda a jiya ne ya kamata sati 2 kundin tsarin mulki ya ware wa hukumar zaɓe ta ƙasar, domin ba irin hukumar zaɓe ta Najeriya ba ce Ta tabbatar da sakamakon zaɓe official a hukumance.
Kwarai kuwa.
Kuma ta dinga gargaɗin cewa kar ɗan takara ya aina nasara. Wato tun kafin zaɓen su a ƙasar Kamaru alƙaluman kamfen da ra'ayin jama'a ya nuna cewa Paul Biya zai faɗi zaɓen shugaban ƙasa.
Paul Biya zai faɗi.
Amma haka dai kama karya ta Afirka ta sanya a jiya an sanar da sakamakon zaɓe mafi muni a tarihin demokuraɗiyya, kuma abin a sakamako na Allah wajarai, sakamako na cin fuskar al'ummar ƙasar Kamaru.
To me ake zato daga al'umma wataƙila wajen turjiya da bore tun da Yajin zanga-zanga?
To mu sai mu kira zauna lafiya. Na farko kenan. Na biyu, dama magana da na soja a ƙasar Kamaru ai babu ita, domin ta kama karya ce, duk shugaban nasu na kama karya ne. Ka gane Malam Umar ne so ka fahimce ni, dama da kishin ƙasa ne. Kuma wannan damar da aka ba ƙasashe takwas suka shigo suna mulkin soja, an kabar da demokuraɗiyya a ƙasar da Madagascar, wannan ce maka an cire Andry Rajoelina daga kan shugaban ƙasa na Madagascar. An kabar da demokuraɗiyya a Niger daga Bazoum Muhammad zuwa wannan shugaban ƙasar na yanzu. An take mulkin demokuraɗiyya a Abrikos, a wannan a Abrikos ma ba ai demokradiyya shine ka shiga zaɓe, in ka faɗi ka faɗi. Kama kare ake a Abrikos, ko ba sa mulkin soja, to ba sa mulkin demokradiyya kuma. Shi Alassane Ouattara misali. Sannan in ka zo kalla ka gani a ƙasar wannan Mali ɗinnan da Burkina Faso, duk ai demokradiyya suke juyawa suke ansa. Su ma a ƙasar Gabon ai da demokradiyya suke yi wanda aka ce ana yi misali, suka juya zuwa mulkin soja. Duk irin wannan ƙasashen, Malam Umar, muna gaya wa kanmu gaskiya. Ka duba lokacin da aka daga samun matsala tsakanin wannan Kaftin Musa Dadis Kamara na Gini Conakry, wanda aka dinga juye mulkin soja, wanda 'yan zanga-zanga ma aka buɗe masu wuta a birnin Conakry saboda zanga-zanga akan bakin mulkin soja. Wannan tsarin da ake da shi a ƙasar Kamaru abin jaje ne, abin tausayi ne, abin Allah wadare ne, saboda tsoho ɗan shekara 90, ba wai a mulkin soja ba, a mulkin ƙasa irin ƙasar Kamaru da ke neman ta farfaɗo ta samu ci gaba. Kuma arzikin da Allah ya wa Kamaru ta cancanci a samar da jami'o'i masu kyau, a samar da tituna da masana'antu da wutar lantarki tsayayya da tsaro, tsarin tsaro mai inganci, wanda fa kamar na fa ƙasa ce da ke zaune lafiya ba. Shekara kusan 15 da muka a Najeriya ana fama da masifar Boko Haram, sofar Boko Haram a Kamaru.
Da kuma rigingimun ɓallewa 'yan arewaci da suke ta zanga-zanga, suke ta faɗace-faɗace, waɗanda ƙasar ta daɗe ba ta zama lafiya. To amma a wannan yanayin fa ake da ƙasar da shugaban ƙasar take shekara 93 a duniya, 93 a duniya.
Da biyu.
92 a duniya, yana shekara 43 a kan kargan mulki. Yanzu duk ɗan shekara 50 ma a ƙasar Kamaru ya ɗan shekara 7 Paul Biya ya zama shugaban ƙasa.
Kaga bai sani ba ma, bai da wayo.
bai sani Bai san mulkin ba. Sannan shekara 40, 35, shi ya ɗauka ma a duniya ba a canza shugaban ƙasa misali, domin iya rayuwar shi Paul Biya ya sani. Saboda haka ni abin da nake so, Malam Umar, mutane su gane tsarin dimokuraɗiyyar nan. Yanzu da Obasanjo an bashi ya yi tazarce 2007, da kila yanzu shi shugaban ƙasa, domin da ka karya na ɗayan nan aka barka, to kuma ka yi wani ɗan karan ƙarfin da
Eh, to shi Eh, amma a Najeriya hakan ai da wuya da.
Ai shine ce ai mu nasara muka yi. Ai wannan tarihi ne. In ana tarihin demokradiyya a Najeriya, kamata ya a saka ranar 20 a saka karyewar tazarcen Obasanjo na 2007 a matsayin ranar da aka ceto tsarin demokradiyya a Najeriya, domin da
Amma shi tatam ya ce ai uku, wataƙila ka ce da har yanzu.
Ai da haka suke dama, ai duk dabara ce, Malam Umar, da ya nemi wannan Abin da ya ce dalilin ne ya kafa hujja cewa a bashi dama ya tattam din na uku, to in an zo na huɗu ma zai kawo dalili kamar Alassane Ouattara a Abrikos.
shigo shigo ne ba zurfi.
In an yi na huɗu ma zai kawo dalilin na biyar, da an zo na biyar zai kawo dalilin yi na shida. Kafin cin, Malam Umar? Saboda haka wannan kama karyar ta mulki da ake yi, domin shugabannin sun sai da ƙasashen Afirka. Da an yi mulkin mallaka ne na kai tsaye, cewa Turawa su ne suke da gwamna, suke da chief of army staff, suke da chief of air force da komai da sauransu a hannunsu. Dukiyar Afirka suke tatsa, su ɗora a jiragen ƙasa su kai masa bakin teku, su ɗora ta a jirgin ruwa su kai ƙasashensu. Ai birnin London da birnin Paris, duk wani birni ke kasaita a duniya an gina an samar, ai dukiyar Afirka ce. Ai dukiyar Afirka ce, Malam Umar, ba dukiyar su bace, domin wannan ƙasashen Allah bai masa arziki na ma'adanai da albarkatun ƙasa kamar wanda aka yi Afirka ba. So da aka to sun sai suka gane cewa 'yan Afirka in sun taso za su yi gwagwarmaya wajen ba za su yarda da mulkin mallaka ba, saboda ilimin da Allah ya ƙasashen jajayen fata. Shine suka dawo da suka kawo waɗanda sun cire masa ƙwaƙwalwa, sun cire masa hankali, sun cire masa komai.
Aka rikidar da dai mulkin mallakar zuwa
wani zuwa wani mataki na irin ɗan ƙasa ka ke yi, ɗan yaren ku ne ke yi, ɗan addinin ku ne ke yi, amma duk irin haɗin kai na a kwashi albarkatun ƙasa a kai ƙasashen waje da aka saba yi na shekara da shekaru, still bai canja ba, iri ɗaya ne. Refinery kan tafi a Najeriya, shekarar masa 65 da yancin kai, ba mu da ƙwaya ɗaya ta mallakin gwamnati da ke tace man fetur. Abin da aka saba shine a ɗauki man fetur ɗin a kai kasuwar duniya, sai kai ɗan kasuwar man fetur ka tafi kasuwar duniya a New York ka sayi man fetur ɗin, ka nemi refinery a New York, ko ka tafi Faransa, ko ka tafi Belgium ko Portugal, ka tace, ka biya kuɗi a tace maka wannan man fetur ɗin, sannan ka biya kuɗi ka nemo mai jirgin ruwa na dako ya ɗauko ya kawo maka Najeriya, sannan ka nemo tankoki na mai su ɗauko man fetur ɗin su raba a Maiduguri, su kai Adamawa. Misali fa nake baka, Malam Umar. Kaga wannan tsarin da ake bi, duk duniya inda ake da hankali, ake da ƙwaƙwalwa, ake da aka waye, ba inda ake wani tsarin a duniya. Mu fa shekara 65 fa akan tsarin muke har yanzu. Da babu da fanar Aliko Dangote, a haka muke. Ina fatan ka fahimci.
Shi din ma ana ta masa tirjiya har yanzu.
Ana ta mai ƙofar ungulu, mai ake ƙofar ungulu haka. To in ka kalli wutar lantarki fa a duniya, ba wata ƙasa da ka sani a duniya ana karanta labarai tana da adadin miliyan 200. Mu ne muna ƙasa ta shida a population a duniya. Mu ne ƙasa ta shida a yawan arzikin man fetur a duniya.
Ƙasar ƙasa ta biyar ce.
Ta biyar a man fetur a duniya. Ƙasar noma da kiwo ba za ka lissafa 10 ba, muna ciki. Ka fahimci ni, Malam Umar? Amma fa mu ne wutar lantarki, akwai birane a Najeriya da ba su da tabbacin wuta ta awa 10 a Najeriya, awa 10 a cikin awa 24 ta wuni. So da haka layin da aka ɗauka shine mulkin mallaka ne wanda ya fi wancan muni, domin wancan ɗin ma sun sa 'ya'ya sun yi karatu saboda su riƙa magana da yaren da suke so su ji. Shi suka ba iyayenmu da kakanninmu ilimi kyauta.
To amma bari mu duba bambancin da ke tsakanin mulkin mallakan ƙasar Ingila da na Faransa, wanda kusan za mu ce su biyun nan su ne suka fi taka rawa a Afirka.
Da duniya ma.
Duk da ma'ana yanzu a nahiyar da muke magana a cikinta, wanda kuma muka fito, a duk kukan da mai mulkin mallaka na wanda aka mallake shi na ƙasar Birtaniya Wato nafila ce ga irin yadda ƙasar Faransa take gudanar da
Ai fitilun Afirka ma da suka da ɗan ci gaba, ai za ka ɗauka ƙasashe guda biyar. Ai kaga Afirka ta Kudu yaren Ingilishi ne, tura mulkin mallakan Ingilishi suka mata mulkin mallaka. Kaga ai ita ce ƙasa mafi ci gaba da tattalin arziki a Afirka. Sai ka ce Najeriya din ma, tunda tana na biyu a tattalin arzikin misali, ko wasu ci gaban da ake gani a matsayin ci gaba wajen ɗan raya birane da harkokin harkar ilimi da sauran abubuwa. To za ka ga tsarin demokradiyya da ake amfani da shi a Afirka ta Kudu abin yabawa ne. Ita kanta Najeriya a demokradiyyance, ba a aikace ba, a demokradiyyance ɓangaren a zaɓa a canja ka.
Ana kwatantawa.
To a nan ana kwatanta shi ne ma kusan mafi ƙarfi a tarihi a Afirka, domin tana da gwamnan da ake kare gwamna mai ci kuma ya miƙa wuya, a kare shugaban ƙasa mai ci kuma ya miƙa wuya. To wannan ma shine tsarin demokradiyya mafi ƙarfi a ɓangaren zaɓe, ba ɓangaren ayyukan raya ƙasa na tsarin demokradiyya din ba. To sai ka ce Najeriya, sai ka ce ƙasar Ghana. Kaga ai in za ka kalla yanzu, dubu juyin da aka yi na shugaban ƙasa a wannan karan, kaga ai Muhammad Bawumia ɗin nan shine dan takarar APP a ƙasar Ghana, wanda su ne suke mulki, wanda shi na Akufo Addo, na Akufo Addo ke goya baya. Kuma shi John Dramani Mahama, ai shi ma tsohon shugaban ƙasar da ya faɗa akan karagar mulki
kuma ya dawo, ya yadda.
Kuma yanzu ya zo ya kare ɗan takarar gwamnati, kuma ya yadda shi ba takarar da aka yi daɗin, ya miƙa wuya, ya anshi mulkin, shi ya ba shi aka kayar kuma shi ya dawo. Kaga tsarin demokradiyya ai ya inganci a ƙasar Ghana.
Ghana.
Sai ƙasar Kenya, ita ma Ingilishi ne.
Ingilishi.
Kaga lokacin Uhuru Kenyatta, har ma gashi kwanan nan shugaban madugun adawa Raila Odinga kaga ya rasu, ya mutu. Saboda haka tsarin demokradiyya dai a ƙasar Kenya ma abin yabawa ne. Ina baka misali, malam, kaga
Tunda shi William Ruto ba kowa ba ne ma ya zo ya zama shugaban
ƙasa. Kuma dubi abin da ma irin rawar da ya taka a United Nation da ya je, wanda ya ƙara jayo hankalin duniya akan maganar mahimmancin Afirka misali. Sannan ka kalli ƙasar Egypt, su ma haka ai turanci ne, ba wani nan Faransa ba ne. Su ma za ga ai tsarin zaɓen ko da kama kare a cikin shi dai, ai ita ce ƙasar Larabawa tilo da ake zaɓen ma. Shi kan shi zaɓe ma a ƙasashen Larabawa haramun ne, domin a ƙasar Morocco ai ba a yi.
A ba a yin
Ina fata kafin tunawa da Umar. Saboda haka su kaga suna ma yin zaɓen. Saboda haka irin wannan ƙasashen ma za ga na Ingila din da dama dama.
A hakan ma.
A hakan ma, sabanin gashi kasa mafi girma da ci gaba a Afirka renon Faransa, ai ƙasar Abrikos ce. Ina da muka ta Abrikos misali nake baka. Gabon ɗin nan ma Faransancin ne, Equatorial Guinea, Guinea Bissau, Guinea Conakry, ai duk Faransa din ce. Central Africa Faransa ce. Togo.
Duk juyin mulkin nan ma na sojojin nan duk boren.
Ai har Madagascar Faransa din ce misali ba nake baka. Saboda haka, Malam Umar, mulki ne ake yin shi da babu manufa su shugabannin, saboda sun samar da al'ummar da ba su da manufa a kan shugabancin ƙasa. Duka Afirka in ga ana yaƙi da shugaban ƙasa, ƙila akan abin da ya shafi ƙabilanci ne, ba ɗan yaren mu ba ne.
Shine kawai.
Shine kawai. Ba wai ana duba ga wannan shugaban ƙasar fa ya taka rawar gani, to ya kamata ya ci gaba, ko kuma a'a, ya saba da tarihin ƙasar da al'adar ƙasar, ya kamata ya tsaya. Ai ko shi Paul Biya, ai an ba shi damar da kila ana cewa ya samu kashi 34 cikin 100 abin da ya iya samu din, har aka ƙara magudin. Ina ga maka alƙalman da suke na zahiri. To me yasa bai samu kashi 10? Wato ka gane, Malam Umar, in ka ba bara gurbi wanda rubabbe ne a demokradiyya damar kashi 35 ma a mulki na ƙuri'a, ka taimake shi ci gaba da zaluncin da inda aka wawuka a garinsu a ƙuri'a 100 da ya saba samu, bai samu 5 ba. Ai tun wato shi kan shi magudi, muna ƙara faɗa wa mutane suna ji, Malam Umar, sai mai mulki ya samu wani kaso na ƙuri'a da aka dangwala, sannan ake samun ƙarfin gwiwar da ake iya wannan zaluncin ma. Bai kamata a bar shugabanni irin Paul da shekarar 90 baya gani, baya ji, baya iya tafiya, bai ma san a duniya yake ba, a duniya yake bai ma sani ba, bai iya jin daɗin abinci, bai iya
A ayyana shi a matsayin wanda ya
lashe zaɓe. To kaga inda ita hukumar zaɓen ta fahimci cewa in ta ayyana shi ma, wannan sakamakon kadai zai sanya ƙasar ta tsaya cik. Misali ma nake baka, ba za su ayyana ba. Wato shi kanshi zalunci ai sun dinga daidaita abin ne mataki mataki.
An kuma gwada hankalin mutanen ƙasar an ga ba su iya.
Ba su iya komai ba. Amma dai mu muna fatan Allah ya ceci al'ummar ƙasar Kamaru, amma dai an jefa su a mawuyacin halin da kila yanzu da an ayyana Wanda ake ganin shi aka zaɓa a ƙasar, shi Isa Tchiroma Bakary, kila daga yanzu ƙasar an fara an tsaya daga ɓannar.
buɗe wani sabon shafi An buɗe wani sabon babi.
an Sabon babin da kila a ce nan da shekara 1, shekara 2 za a ga kamun ludayin sabon shugaban ƙasa. Amma yanzu abin da ya faru na jiya na sharri, na ha'inci, na kama karya Da shekaran jiya, shi kake tsammanin zai ƙara maimaituwa, saboda hannu ɗaya ne.
shekaran jiya ma duk shi ne. Ba makawa.
Ba makawa. Saboda haka wannan abubuwan da ake yi yanzu, idan ba a yi hankali ba, to ƙasashen Afirka dai sun fada layin da al'ummar Afirka sun ga kangi, mutuwa muke ta yi. Malam Umar, abin takaici, mutane suke tafiya ƙasar shan Turawa ta ƙasa, ta ruwa. Kullum 'yan Afirka naman kifaye ne, kullum kishin ruwa da guziri in ya ƙare a cikin Sahara sai ga daga kashi.
Duk 'yan Afirka ne.
Da 'yan Afirka ne, saboda ba gaba kura ne baya sayaki. Dan Afirka ya rasa inda zai je ya tsugunna ya samu abin da zai ci a bakinsa. Ga irin ɗanyen arziki na gwal, na man fetur, na ma'adanai, duk abin da ake shukawa yake tsirrai da ake ci a Turai daga Afirka ke tafiya.
Ga ɗumbin arzikin da ke ƙasashen.
Tumatiri mai kyau, fresh one, dan Afirka ne. Dankali na Turawa da dankali na Hausawa duk da ake magana ake sa mai suna, duk na Afirka ne.
Akwai yiwuwar za su ƙyale Afirka ta sakata tawala.
Doya ta Afirka ce. Ai in suka ƙyale, sai dai mu kwata. Duk sanda ka yadda, ko mu a Najeriya muna gaya matasa, ka yadda kabilanci ne abincinka, addinanci ne abincinka da bangaranci, to ka saka 'ya'yanka a bauta a kangin da ba za su taɓa samun ci gaba ba. Malam Umar, ba mai kwato, ba mai ɗaukar yanci ya ɗauka ya baka. Duk duniyar nan ba taɓa yi ba, kwatar shi ake yi. Wanda ya shaƙe maka 'yancin yake amfanar daɗin 'yancin naka, kai ba kai ya saka a cikin kangi na jahilci da talauci. To daɗin da ya ji so yake 'ya'yansa ma su ji, jikokinsa ma su ji. Kai kuma wahalar da kangin da ya saka na bauta da wahala, to so yake 'ya'yanka ma su yi 'ya'yan shi bauta, jikokinka su yi jikokin shi bauta. Saboda haka babu yadda za a yi wanda ya tatse ka, ya shaƙe ka, ya hana ka sakat, ya yarda cewa ya ɗauki 'yanci, irin daɗi da yake cikin 'yanci ya baka. Saboda haka sai ka yi fafutuka, ka yi gwagwarmaya domin ka 'yanta kanka, ka 'yanta iyalinka.
Kamar yadda muke gani a Burkina Faso, duk da dai juyin mulki ne waɗannan sojoji suka yi, amma suna ta kamantawa.
Amma shugaban ƙasar ya nuna cewa da gaske yake. To yanzu wannan ai yan manuniya ce cewa alƙibla ce yake samu da 'yan Afirka, tun da yanzu ana bibiya social media. Yanzu duniya globalization ne, duniya ta tafin hannunka, da abin da ke faruwa a Amurka ma kana gani, balantana a makotanka. Saboda haka tsarin da ake tafi da mulki, babban hatsarin bai dace da mu ba. Mulkin da ake yi da shugaban kasa da firayim minista bai dace da Kamar ba. Tsarin da ake na majalisa da tsarin da ake tafi da ƙasashen da ƙasar Kamaru bai dace da tarihi da asali da al'ada da rayuwar Kamaru ba. Ƙaƙaba shi aka yi daga Faransa. Mulkin da ake a Najeriya- mulkin da ake a Najeriya na misali shugaban ƙasa mai cikakken iko da mataimaki da gwamnati 36 bai dace da al'adar mu ba da rayuwar mu ba.
To wannan su ma ƙasar ma tana ƙarƙashin barazana, Shi ma ba a dace
Sannan sanatoci da House of Rep a cakuɗa a aiki ɗaya, amma mutum biyu ke yi. Sanin 109, kowane ƙwaya ɗaya abin da yake tashi da shi a shekara za a raba talakawa iri na mutum 10,000 su rayu cikin aminci. Sanata ɗaya, kowane sanata a Najeriya in ya shekara, abin da ya samu daga arzikin Najeriya ya kai ya raba mutum 10,000 akalla fa nake baka Daga kangin talauci zuwa ingantacciyar rayuwa.
Da talauci.
To in ka ɗauka mutum 10,000 goma so 109, wannan rep ɗin rep ɗin nan a duk wata bai fi sanata sau biyar ba.
Sannan ka shiga can.
Rayuwar da rep ke yi ƙwaya ɗaya a shekara guda, to ta kai akalla a raba mutum 5,000 da kangi na talauci da jahilci a Najeriya. An ɗauke rayuwar mutum 5,000 sau mutum 360, wanda kamata a Najeriya sanata ya zama ko rep mai kishin ƙasa kaɗai, wanda ya yi karatu, ya yi aikin gwamnati da kishi, ya kare al'ummarsa kawai, sai dai allowances kila na transport ɗin da zai zama mai daga Kano ya zo Abuja ko ya hau jirgi kaɗai.
Sai dai kana ba da shawara a riƙa zaɓen wanda suka yi ritaya kenan daga aiki.
Ko wanda ma mai kishi. Akwai yan gwagwarmaya matasa masu kishi wanda su kawai su kare al'umma su ne a gaban su, ba abin da za a samu ba.
Ta wasu canzawa suke.
A zare kuɗi Expense ɗin da ake a National Assembly, sanata da rep a ba da 5%, 95% a zare shi a miƙa wa 'yan ƙasa. Da za a yi haka, to nan da shekara 3 ko shekara 5 sai ka nemi asibiti mara magani ka rasa, sai ka nemi asibiti mara likita ka rasa, sai ka nemi makaranta mara malamin makaranta ko kayan aiki ka rasa. Wannan wutar lantarkin sai ka ce wai shekara kenan ba ɗauke ba, sai ka riƙa tambaya. Abin da duk ya hana wutar lantarki ta tsaya Standard a Najeriya, ya hana ilimin ya tsaya standard a Najeriya, ya hana titunan musu zama masu kyau kuma a yi su amintattu a Najeriya, ya hana tattalin arziki da darajar naira ta tsaya a Najeriya. Su ne dillalan dala, su ita suke kashewa, ita ce a hannunsu. Wannan 'yan kama karya din, 95 cikin 100 tattalin arzikin Najeriya na hannunsu. Da za a ba da kashi 5 kaɗai na tattalin arzikin Najeriya ga masu mulki, 95 ga 'yan ƙasa, to ka nemi matsala kowace iri a Najeriya ka rasa. Saboda haka wannan tsarin mulkin da bai dace da Najeriya ba da muka kwafo daga Amurka muke yi, sanata ɗaya a Najeriya, duk da Amurka ba kwaikwaya, to sai ka haɗa sanatoci guda 10 a Amurka, abinda suke samu na tattalin arzikinsu da ladan aiki da tsarabar aiki, sai ka haɗa sanata 10 ko 20 na Amurka, sannan zai kai darajar da ladar da ɗan Najeriya ƙwaya ɗaya ke samu a sanata. Saboda haka wannan yadda ake tafiyar da mulkin ne ya saka ƙasashen Afirka a cikin ƙaƙanikayi da masifa da muke ta kallon iyayenmu da kakanninmu an bautar da su, suna ɗaukar kaya a ka suna kaiwa. To kai ma na yanzu sai dai ka ɗauki kankare sannan ka ci abinci, ko kuma ka ɗauki lebura, ko kuma ka hau kafinta.
Na leburancin ma yanzu
Ai shi ɗin dai shi ai bauta ne, tunda leburancin nan ba zai baka abinci ba iyalanka abinci ba. Duk abin da za a baka a wannan yau ɗin nan fa 5,000 ce ake ba lebura. Mason wanda yake da ilimin aiki, shi kuma 10,000 ake bashi. Shi kadai in zai ci da safe da ranar dare koshi, ba matan shi guda biyu da suke ƙauye, ko 'ya'yansa, ko lafiyar shi, ko asibiti, bai da abin da ke ajewa dan lafiya, bai da abin da yake ajewa dan ilimin 'ya'ya, bai da abin da yake ajewa dan ɗinka sutura, bai da abin da yake ajewa Kullun a cin bashi yake, iyalansa a bashi.
dan sai shi aikin ma yake.
Malamin makaranta a Najeriya iyalansa bashi suke ci, shi bashi yake ci, bai iya zuba mai a mashin ya je wajen aiki, sai dai taka a kafa ko kuma ya nemi lift. Sau da haka, Malam Umar, in muna so mu ga magan gaskiya, to mu ɗauki tsarin demokradiyya ɗin nan, in shi ma za a bi, to a tsabtace shi da mutanen kirki. Shi tsarin in ma muna son mu zauna ma da rep, ma da sanata, ma da gwamna, ba laifi ba ne tunda lalura ce. To amma mu tsabtace gwamna wanda muke da yaƙini dukiyar jihar ta jihar ce, mu tsabtace sanata wanda muke da yaƙini in za a samar da rabon da tana ake sa tattalin arziki na Najeriya zai tsaya tsayin da ya bata da sanar president, ya bata da kowa da jam'iyyarsa dan ya kare al'umma. Amma da shugabanninmu fa wanda suke karewa shugaban kasa da jam'iyyarsu, aikin da suke yi ba sa aiki akan al'umma ko garurukansu ko yarensu. A aikin shine shugaban kasa da jam'iyya. Saboda haka sai mu mutane, ba wanda zai daga Amurka ko daga China ko daga Saudiya ko daga sama ya zo ya inganta Najeriya da tattalin arziki da ci gaba. Sai dai mu ne za mu manta da bambancin da ke tsakaninmu da kabilanci da addinanci, mu haɗa hannu domin mu tabbatar da mun kori 'yan kama karyan nan. In ba mu kore su ba, nan gaba kayan da ake ma shugaban kasa a Najeriya da aka yi a baya ya zama tarihi, ba za a iya yi ba, sai an zama irin Kamaru, irin Paul Biya. Wannan izina ce ga ƙasa irin Najeriya cewa in ba mu kori 'yan kama karya ba, to nan gaba za su gane hanyar da ake bi a fada a mulki, to ba su ƙara faɗuwa ba. Za su ta ci na ɗaya, su ci na biyu, su ci na uku, su ci har na 10. Saboda haka aiki ne, ƙalubale ne ga matasan Najeriya.
Allah kyauta. Muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa da ka ba mu, duk da a lokacin da aka ɗibar wa shirin na so mu ƙara abin nan faɗaɗa shi fiye da haka. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin bakon namu, wato Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji, wanda muka duba wannan maudu'i na siyasa, demokradiyya da zaɓe a nahiyar Afirka, a madadin Mr. Obed da Ike da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Emmanuel Adebayo da Aisha da kuma Jackson suka sada mu da ku, a madadin Kaftan TV baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ma'assalam, mu huta lafiya.